Uwa masu girma, da ƙarshe idan muku manta ba, a sati 2 da suka gabata na nemi addu'a ta wani alkhairi da na ce yake tinkaro ni, wanda yana da kyau in yi bayanin wannan alkhairin na saboda na san mutane suna jira in yi ƙarin bayani. To alkhairin shine akwai ɗaya daga cikin malumanmu wanda ya nemi da kada in gayi sunansa, wanda Allah ya saka ma wannan malamin alkhairi wanda ba zan taɓa manta da shi a cikin rayuwata ba. Alaƙar mu dai mu shaƙu da juna wani balaguro ne da muka yi a kwanaki, ta wannan hanyar muka shaƙu. Ko da yake kamin balaguron ma ina zuwa majalisinsa, wanda har yanzu ina ɗaukan karatu a majalisinsa. To ɗaya daga cikin masu kamfunna ne na harakan jirage, masu harakan jirage na tikitan jirgi. Ma'ana su aikinsu shine duk balaguron da za ka yi a duniya ko ina ne, su suna baka tikitan jirgi, kuma in kana so suna kama maka otel tun daga nan niyan Niger. Haka in kana so in ka tahi ma kana son mota da za ka yi yawo da ita a duniya, suna iya samun maka wannan. Kinan kamfani ne mai harakan voyage a cikin duniya ko ina. To sai ya kasance mutunan yana so ya buɗe ɓangaren hajji da umara, domin mafi yawancin masu ajans ta aikin hajji da umara suna ciran tikiti a wajensa. To sai da yawa suka ta bashi shawarar me zai sa shi ma ba zai shiga wannan harakar ba, domin shi abin ma zai zo masa da sauƙi tunda yana harakan tikitan jirgi da harakan visa. To yanzu bayan ya yi tunanin wannan shine sai ya ga wannan malamin da nake ce muku hafizahullahu ta'ala akan cewa yana so ya buɗe wannan ɓangaren, amma yana so ya wakilta ɓangaren a hannunsa. Sai malamin ya ce to na gode da wannan yarda da kai mini, amma ni bani da isasshen lokaci, amma zan duba daga cikin 'yan uwa wanda na yarda da shi, wanda in kasa in na haɗa ka da shi kamar da ni ne kake yi, zan duba in ga wanda ya dace sai in haɗa kai. Ce malam babu laifi, duk wanda kasa da shi za mu yi aiki. To shine malam kwana 2 sai kira ni a waya, ya ce yana so mu yi magana, in zo in iskosa. Na zo a majalisinsa na iskosa muka yi magana. Ya gaya mini ai ga abin da ya sa ya kira wani, ya yi tunani wanda ya ga ya dace ni ne, in na yarda in je in yi shawara in yi istikhara sai ya haɗa ni da shi. Bayan na ji na yi istikhara, na yi shawara, na gaya masa da cewa na yarda. Da ƙarshe ya ce abin da ya sa ya so ni da wannan aikin, don shi aikin duk haji da umaran da za a je tare da kai za a je. Ya ce shi kuma tahiya aikin haji da umara lokaci zuwa lokaci ga wanda yake mai da'awa hanya ce a gare su ta ƙarin ilimi, domin akwai malumai a harami suna baza ilimi, akwai daurori da ake zaka samu dama ta samun halartar daurori. Bayan wannan zaka samu alaka da malumai na ciki da na waje ta hanyar wannan aikin haji da umarakin. Ya ce dan yana suna da wannan ne ya nemi ni da wannan aikin, yanzu ya haɗa ni da shi. Zancen da ma nake muku har mun shirya umara ta farko da za a yi, sai dai lil'asaf umarar da aka shirya mun haɗu da mutumin sati guda ya saura a je umarar, sai ke cewa wallahi da a ce sauran sati 2 muka haɗu da tare da ni za a je wannan umarar, amma yanzu lokaci ya ƙure, in yi masa afuwa sai umara ta gaba sai a fara tahiya tare da ni. A wannan lokacin muka shirya daura, a kawo mini saka waccan, muka shirya daura ga wanda za a tai da su umara tare da shi malamin mu bi muka zo muka yi ma mutanen daura. Don abun mamaki, karo na farko da ya buɗe umara lokaci guda ya samu kusan mutum 30. Shi da kan shi ke mamaki ke kasan hwarawa da abu a ce an fara da mutum 30, to kasan ku a nan gaba ana tsammanin za a ci gaba. To muka yi formation ta umara, wanda kamin wannan formation kin a cikin wannan satin na sadaukar da wannan lokacin har ma muka rubuta wani littafi wanda ga littafin shine Dalilul Mu'tamir, Guide de pèlerinage de la Umra, wanda wannan littafin muka rubuta aka raba ga wanda za su yi a umara, akan shi muka yi musu formation. Kina wannan shine albishirin da nace muku a wannan kwanakin. Na ce muku alkhairi ne da ni da ku, dan saboda yanzu kenan hanya ce wanda duk wanda yake son zuwa umara da haji ya tuntube ni. Kuma wai ba dan in kun yi ba kun yi mini, to hakan ku za ku yi ma. Domin wannan agence kin muna tsammanin za ta bambanta da saura. Dan me yasa? Dan shi yana da alaka da masu jirage, kenan ba za a samu matsalar mi ba jirgi. Yana da alaka da masu otel, kenan ba za a samu mi ba, ba za a samu matsalar otel ba.
Wannan shi yasa muke tsammanin wanga zai iya kasancewa na daban, domin Balarabe ne daga cikin Larabawa na me yake da suna na nan Niger. Wannan shine kenan a taƙaice. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya sa wannan aikin ya kasance alkhairi a gare ni da mu gaba ɗaya. Inda muka samu daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta muna. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.